Ko zo rage miki hanya mana. So an kai ki gida.
Ba ta nan.
Ba ta nan ko?
Eh.
To shi ke.
Rage miki hanya zuwa gida mana.
Wallahi na gode. Amma hakan da kai ma na gode.
Abdurrahman ko ya ce min ya duba motar nan fa lafiyar ta kalau. Kai. Ko ya zan yi yanzu? Da da taksi ma a hanyar sai in hau in tafi.
Hajiya.
Wallahi mota ce ta tsaya min kuma duk gurin ba abin nan ba motoci.
To ko ta da ke hanya ne?
To shikenan. Kai wallahi na gode maka, Allah dai maka albarka. Ba dan kai ba wannan ni ban san abin da ya sa direban nan na gaya masa ya duba motar nan kafin ya ɗauko ta ma. Sai ya zo kawai ya ce min tana da kyau kawai ka san tsiyar karfen nasara. Ina zuwa kawai motar nan sai ta kakare. Ba kowa ne a gefe?
Ai wani bane.
Salamu alaikum.
Ah, Hajiya san da zuwa.
Nabila, Azila, sannu Hajiya sannu da zuwa.
Yawwa, dama yanzu nake kai da Bila nake cewa Hajiya bata dawo ba, ita ta ce ba ta wuce awa 2 ba, sai gashi yanzu ƙarfe 3 har da rabi baki dawo ba.
Ai baki ga wahalar da na sha ba Azila. Ba mota, mota kawai ta kakare a hanya ta tsaya, na duba na duba an ga wanda ma ko taksi ma ban samu ba.
To ba mai ne ko me?
A'a da mai. Kin san sai Allah ya sa sai ga Aminu shine ya ɗauko ni ya kawo ni.
Tsayawa kawai ta yi.
Je ki kawo masa ruwa da Allah, baki ga ranar da ake yi a waje ba.
To Hajiya.
Ai abun ba a ce komai. Tsiyar mota kenan.
Na haka mota take.
Allah sa dai da sanyi.
Akwai sanyi.
Da ba sa yawan bar mana wuta.
Wallahi Hajiya ko ina ma haka. To, Hajiya zan tafi.
To za ka koma?
Eh, saboda dama na gaya miki cewa kasuwa nake son zuwa.
Eh.
Wallahi.
To shi kenan na fa gode.
Aiki ne.
Dan Allah dai a dinga dan zuwa dai hakan nan dai wajen yara dai ga su nan kuma me yasa abin nan haka?
Ba na abu.
To shi kenan Azila da kashi.
To Hajiya.
Yawwa.
Sai an jima.
Yawa sai an jima ko?
Yawwa.
Ya, telefon ne?
Iyo.
To, dama nan ne gidanku.
Eh.
Ikon Allah. Yanzu yaushe kenan?
Wannan da sati 2 ma ga dawo shi kenan.
Sati 2? Haba. Na laifin nan da gobe ko jibi.
Sati 2 ne.
Ya na kina ban matsa da baya sai ki sai ki koma wani.
Eh, ina son koma cikin gida.
Shi kenan zan da ƙwari nan da gobe ko jibi zan zo.
To shi kenan sai ka zo.
Ah.
Ya buɗe gobar ne?
Barka da aiki.
Barka ne. Buɗe mun fita mana.
Yau ai ka'idar mun je bakuwar fuska ta shigo, to sai ya buɗe mana bayan mun bincika mun gani. Wannan shine ka'idar aiki na.
To amma mota fa a gaban ka take.
Eh, ƙwarai kuwa, na sani kuwa, tunda kan iya da shigo.
Ku dai kai.
Saboda za mun karanta saboda hajiya na hakura.
To mu gaisa ko?
Ai ka san abu ne, yaushe kenan zaka dawo?
Eh?
Yaushe zaka dawo kenan?
Gobe ko jibi zan zo.
To dan mun kusa sanin abu sai in ga maka abin da hajiya take so da abin da ba ta so. Iko Allah.
Abdulrahman! Wai na kake shiga ne ka bata kai mun ina ta kwala maka kira shiru.
Ina goge mota ne.
Gashi ka je ka ɗauko motar ta tsaya min can wajen Sabon Sara Avenue ɗin nan.
To shi.
Ka je ka ɗauko motar a can.
Alhaji Halifa. Barka da ni ne. Ya jama'a? Ya yara lafiya? Au. Na fa tuna fa yaron naka ɗaya ne Aminu ko? Yana kasuwa? An so masa masa kasuwanci? Eh, ne ka sa rabona da shi tun yana wajen shekara 13.
Eh, to ka gaya mun ka ce shekara 13 ba gan shi ba. Zan turo maka shi dan ka ga hankalinsa. Ka tabbatar da yaron yana da hankali kuma yana da nutsuwa.
To. To mu haɗa gurin. Madalla. Na gode ba. Na saka da alheri.
Anta Azila, baki bacci ba?
Wallahi Allah ban yi bacci ba.
Anta Azila, da wannan kallon da kike ai da sallah kika tashi kika ɗan yi nafilfili ko da raka'a biyu ne. Ki roki Allah gafaransa da rahamarsa. Amma me amfanin wannan kallon haka cikin dare? Duk kallon da kika da rana bai miki ba? Ai yanzu lokaci ne zaki tashi ki bauta wa Ubangijinki ko da karatun Qur'ani kika yi. Ya fi wannan kallon da zaki.
Ko kin saka ko sallar ma isha ban yi ba wallahi.
Baki sallar isha ba?
Wallahi ban yi sallar isha ba.
Haba Anta Azila, ke kuma kike haka baki sallar isha ba? Ai kamata ki riƙa ba Ubangiji haƙƙinsa. Lokutan sallar farilla ki riƙa ba su, ki riƙa yin sa akan kari.
To ustaziya na.
To Anta Azila, haƙƙina ne dai in gaya miki gaskiya kuma na gaya miki na fita haƙƙi. Saboda haka ni zan shiga ciki sai kin shigo.
Alhaji Sani, ka gama kirgawa wannan sefan?
Eh, na gama.
Ya ake lafiya lau?
Gani canjin ya bani wahala wallahi.
Harkar da ta lalace. Ka ci miliyan, ka sa miliyan ka sai kaya kuma ka ci miliyan.
Wanda ya cinikin da ni. Yanzu a Najeriya yanzu wanda ka kasa ka ta miliyan ka ci miliyan. Sai mu addu'a da muke Allah ba mu albarka abu ya yi yawa ne.
To amin.
Samu daidai gwargwado Allah mun ba na shi.
Amin.
Tunda yanzu sai mu sai da mota ta sukari mota ɗaya. Da muka sai da mota sukari da ke muka ci naira 5,000 gari. Da kuɗin mota ga transfer ya tsada. Yau shi da aka gani mu kuma bakin mu mutanen Nijar da suke zuwa akasari su ne 'yan kasuwan namu.
Wallahi.
Dan ba a saka ta mutu.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Ba na zuwa.
Yawa. Na gajiya. Alhamdulillah. Yawa nan fa. Na gajiya. Lafiya lau. Ya himma. Ya ciniki. An zo lafiya. Ya da harkokin lafiya. To alhamdulillah. Alhamdulillah.
A waje ka zo.
Ah, bismillah, bismillah, bismillah. Na zo ne tambaye ka ya labarin kaya.
Baya an samu tirela 50 aka samu.
Tirela nawa kawo? Nawa ka siyar?
An sai da 15. Saura 35.
Saura nawa kenan? Saura 35?
Eh.
To, yanzu abin da nake so da kai, yaushe za ka zo mai lissafi?
Eh. Yanzu ma wani kuɗin ga suna aka kawo su muke lissafa.
To sai a rubuta an haɗa sai a kai su banki. Saboda ina cikin wani uzuri, dan na zo late ne, zan zo ta wani guri, sai a je a kai su banki.
To.
Amma ka ƙoƙari ka zo gida, ka zo ka same ni.
To.
Saboda akwai wani labari zan baka.
To.
Kuma baka ziyartar mutane. Akwai wani ya ba da kati ya ce a baka ka je ka same shi. Amma lalle lalle ka je ka same shi yau.
To.
Ka je lalle ka je ka same shi.
To.
Ƙwarai, ka je ka same shi.
Alhaji Abba ko?
Alhaji Abba eh, ka je ka gurin Alhaji Abba ina neman ka hakika. Ka je ka same shi.
To.
Ka same shi abin da kuka yi kuma ka zo ka ban labari.
Insha Allah. To.
Zai ma wajen misalin kamar 4 zuwa 5.
To.
Ina sauraron ka.
To.
Za ka ɗan taka min ne?
Eh.
To ba ne.
Salamu alaikum. Ah, Hajiya ba ma kowa a
Hajiyan ba.
Kai, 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 waɗannan tsinanan ne waɗannan.
gidan. Kai.
Daga ina? Ba, koma daga nan.
Malam ba.
Ba sallama ba komai ko a gidan giya ai da babba ko kusan matsayi na wannan gidan ba ne.
Lafiya.
To wannan gidan kaf a hannuna yake. Kun wuce ni ko? Ba inda ba a samun shugaba, kun wuce na bakin ƙofa shikenan. Ba wani abin nan ba wani sannu da hutawa ko ɗan shekaru na ma.
Alwa ka ga wani ikon Allah.
Malam ai duk musulmi dan uwan musulmi ne.
Eh to haka yake.
Gurin Alhaji aka turo mu kuma kawai sai ka ja mu yanzu hannun mu ya ji ciwo mu ba mu saba da irin Allah kuwa.
Allah ko? Kai sai ka je ka shiga ɗakin sarkin Makka ka ce musulmi dan uwan musulmi ne, a can dai Ka'aba take. Ka ga yadda za ku kare da askarawa.
To Alhaji ma.
Kai ba na son shashancin banza, ni ban san ku ba.
To malam to aka kira Alhajin ai zai faɗa ma ko musu wane ne ko?
Awwalan ina ne? To ko shi bai zai ba ku shigo gidan nan ba. Tunda dai ni ya naɗa wannan mukami mai kula da wannan gida. Waje.
A.
A
Waje.
Kai mana magana Hajiya.
Ba zuwa na in ma makawu ya ce ko bi sallah. Ka ji ko?
Kai ne ke nuna mun anu?
ka Aminu kai ba ya kai ba ɗan garin nan ba ne da Allah kai baka san ma abun nan. Ai
To kai da kake ɗan gari ka gama ka ci tsinan nan duka. Aikin banza aikin wofi ba ladabi ba biyayya.
ai
Sai kawai a zo tikai tikai a rinka yawa mutane abin da aka ga dama ba zai yiwu ba.
malam kai ai ba mu gaisa ba ko salamu alaikum.
Sam sam ni na tabbata gidan nan dai ko kun.
Mu yi musafiya ai an ce da ɗan musulmi ɗan uwan musulmi ne al musafiya ta ila sunna ko ba haka ba da bismillah wallahi
To me ne wai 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 daga duniya sai kiyama.
haka ne yawwa
To haka ake so. Ita harka ko da yaushe in dai harka ce ta iza ja'a nasarar lahi waye baya so. Allah ya masa nasara.
haka amma
Ba komai Allah ya mana arziki duniya da lahira.
Yanzu ka kira mana Hajiya.
Nan gaban kun zo ba sai kun yi sallama ba, a shigo kawai.
to shi kenan mun gode sai dai mun
Matan maka ga baki nan kin yi. Ku je ba komai. Eh, bakin to.
To sai an jima.
sai an jima.
Sama. Kai.
Ha ai daman fa mutumin nan
Gaskiya abin sai na da alamar sauran gyara.
gaskiya
Sannunku.
A sanaja.
hajiya na hajiya
Aminu.
Na eh.
Yaya dai?
Na wuni. Na gajiya.
Lafiya lau?
na gaji.
Ba gajiya. A'a. Lafiya dai ko?
Wallahi lafiya Hajiya.
Na gajiya muka rabu da kai.
Eh, wato mahaifina ne Alhaji Khalifa.
Eh. To, to, to.
To shine ya ce sun yi magana da mai gidan nan Alhaji Abba.
Eh. Eh.
Ya ce mun ya kamata in zo tunda shi ne babban amininsa a nan garin, ya kamata in zo in ziyarce shi, yana son ganina. In gaishe da shi tunda ya ce tun ina ƙarami ba sake ba mu haɗu ba, bai ganna ba.
Oh, ikon Allah.
Wallahi.
Ai dama Alhaji kan babban aminin Alhaji Khalifa ne. Oh, ashe yanzu kai ne Aminu. Haba, ai ni na san wannan al'amari dole ne. Dama irin tarbiyyar da aka koya maka ka duba ka ga irin abin da ka yi min a hanyar nan da motata ta tsaya. Mm? Ikon Allah, ashe dama ɗana ne kai. Hmm? Ikon Allah. Ko ɗan wajen Hajiya A'i ne kai ɗin?
Eh mana.
Ba shakka. Ai ba dama ne wallahi Allah ya sa tarbiyya a gidan nan naku ba yadda komai ya faru gaba ɗaya da Alhaji nan da shi komai ya faru tare suke yin sa kuma duk yaran nan Allah ya riga ya sa muku albarka. Duk ƴan albarka ne ku. Dama kuma haka ake so. Yara matasa ku dinga ziyartar iyaye da ƴan uwa saboda a ƙara danƙon zumunci. Dan yanzu zumuncin yana so ya gagara, haka nan za ku dinga yaƙi da zuciyarku kuna zuwa ana gaggaisawa da ku. Ka gani yanzu ban gane ka ba ma sam in ba dan da alhajin ya turo ka ba ma. Ban gane ka ba.
Ka gani kaga ka girma sosai lokacin rabon ni da ganka ma tun kana ɗan ƙarami. Shi kuma wannan fa.
Aja wallahi abokina ne wannan, shine babban aminiya Alwan.
Allah sarki, to sannu ko?
Wallahi.
Sana hajiya, sana hajiya.
Yawwa, ina gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Sannu.
Duk kuna lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Madalla.
Allah.
Kuma sai gashi yanzu alhajin ya fita, ya bai daɗe ma da fita ba kuka shigo.
Aha.
Saboda ya yi wasu baƙi daga waje sun zo za su je kamfaninsa na lambu.
Eh. Hmm.
Za su je su ga gurin. Shi isa wallahi, amma dai in ya dawo insha Allahu zan gaya to
Okay.
Wallahi kin ga ma ni haka ce aka bani.
shine.
Wallahi.
Ai yanzu zance.
Saboda ni kaina na yi mamaki a ce yanda na biyo kwatance, na bi nan, na bi nan, na bi nan, ce a'a.
Ka ai mun sha wuya hanya nan.
Na zo ƙofar gida, ina zuwa ƙofar gida sai na ga a ai kwatancen nan ya kare. Na ce to ga ya shigo.
Eh.
Na ce alhamdulillah.
Ai yanzu ba wani mazancen kati.
Wallahi.
Kai kan yanzu ai ka zama ɗan gida. Ai kai yanzu ka zama ɗan mu dama. Dama can ɗan mu ne. Dan ni rabona da kai ne tun kana ɗan ƙarami, ba komai, duk lokacin da ka tashi ba wani abu. Sai ka zo kawai.
A ajiya za mu tafi.
Hajiya za mu tafi.
To shikenan, na gode ko?
Mun gode hajiya.
Ku
Sai an jima.
Mun gode.
gaida Hajiya A'i da Alhajin ko?
Za su ji hajiya.
Za a yi sha za
Yawwa,
Sai an jima.
ji
zan kuma gaya wa Alhajin in ya dawo.
Sai an jima.
Yawwa, ku gaida gida.
Mhm.
ba shi sarkin gidan ma ko ya zo ya ga mutane.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Nabila?
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya abin ina Azila take?
Wallahi sarkin gida shiga ya gaya mana cewa ka zo, ita kuma Nabila tana ɗan gyare-gyare. Shi ne ce bari.
Ni bai ma fito ya gaya mun cewa ga abin da ake ciki ba kawai. Ya ji ya zaman sa.
A lokacin da ya je ce mishi ne ina zuwa, shi yasa.
Ok. Ya karatu?
Alhamdulillah.
Ko da yake an ce mun cewa ke ustaziya ce.
Kai.
An ce kina karatu a makarantar koyon shari'a ko?
Eh, haka ne.
Kuma abin da ta gama ina son tambayi wata magana.
Allah sa na sani.
Ku malamai ba ko da ke ba.
Kai, ku daina dai faɗa haka. Kuma ɗalibai ne dai koyo muke.
To wai yanzu mutum me hakkin a mutum akan maƙocinsa?
Ito manzon Allah ya ce maƙocinka na kusa ya fi ɗan uwanka na nesa. Saboda shi maƙocinka a duk lokacin da abu ya faru, idan na farin ciki ne shi zai fara samu kafin ya je ya samu wannan ɗan uwan naka, kuma shi zai fara taya ka farin ciki. Idan ma kuma na baƙin ciki ne shi zai fara sani, kuma shi zai fara yin wani abu a kai kafin ɗan uwanka ya zo wani abu a kai. Akwai dai hadisai, ayoyi da dama a cikin Qur'ani wanda suka yi magana akan maƙoci.
To wai ko da maƙocin naka ba musulmi ba ne?
Yace ko musulmi, in maƙocin naka ko musulmi ne ko kafiri ne, to shi dai Ubangiji Subhanahu wata'ala bai yarda da zalunci ba. Saboda haka ma in kafiri ne ma iya da haƙƙi a kanka. Haka zalika ma in musulmi ne iya da haƙƙi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A Aminu ne a gari?
Yau ga ta nan ma ta zo.
So, yawa.
San da zuwa.
To Aminu.
Ah, tashi zaki?
Na eh, zan tafi.
To dama zan je Dubai ne. Zan yi tafiya.
Ɗau tafiya za ka yi?
Eh to in na je me zan siyo miki? Ke na ke tsaraba.
A'a, ni duk abin da ka ga ya dace da ni ka siyo, ba sai na faɗa ba. Ƙaddarar lahu da ƙa'ana.
To, Ustaziya.
A'a ba.
Aja. Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Da na ga kin daɗe ya tafi. Ko da ke an ce mun gyare-gyare kike yi.
Wallahi wani ɗan gyare-gyare nake shi ne ce Nabila ta fito ta ga kowane ne yake salama, ashe kuma kai ne, ni ban sani ba.
Wato ku ga masu sarauta. Idan aka tura sai gimbiya ta ce ai ƙananan su fito tukuna su gani. Ko?
Ba wancan sarauta.
Dama amma dai ina fatan maganan mu da ke tana nan ko?
Aminu kenan. Sai ina daɗa gaya maka cewar gaskiya fi sabilillahi. Tsakanina da kai ba wani soyayya. Ina fata dai ba za ka ja shi da wannan magana da na gaya maka ba.
To, ni dai ba da cewa amma
Dan saboda haka ni yanzu Zan shiga gida, daman ayyuka nake, na ce bari in fito mu gaisa tukuna.
To za mana tsara ka mana dakata da. Zan je Dubai. Me yake ganin cewa ya cancanta in siyo miki?
Ito ko sarƙa ka siyo min ai duk ɗaya ne.
Sarka ko? To insha Allah in na dawo zan cika wannan alƙawarin da ne.
To yanzu daman na ce maka zan je gida, da Allah ka ɗan gafarce ni, amma fa da Allah ka jawo shi. Ina son zan shiga cikin gida mai ina wasu ayyuka ne shi yasa.
To.
Tun da ta riga ta shiga ran kawai ka rabu da shi. Ba ka ji yara hadisi yake
Salamu alaikum.
Sai na
kawo ba.
Salamu alaikum.
ce masa ai na rabu da shi.
Sai nuna ma shi ustaz na wa alaikum salam.
Alaikum salam. A wa alaikum salam.
Haji Aminu Lahi.
Aminin lahi, kaga sahibi abokin tafiya.
Subhanallahi. Alhaji Aminu Lahi.
Wannan banzan ne wai dan yayi wata sabon budurwa Farida, wai ina ɗaya
Subhanallahi. Eh,
Yawwa, Alhaji
mata wai
Haji Aminu Lahi.
Auliya.
Sai labari.
ta kawo masa wasiƙa wani ce ban karanta ba, ba zai bani ba.
Haji Aminu Lahi.
Ina neman ka.
Allah ko akwai bayani kenan.
Allah.
Salmanu, Salmanu, wannan fa ta wuce wata. Farida ta wuta fi ƙarfin
Wallahi ta wuce wuta.
Haji Usman ya.
Dan Allah.
ka ce da Farida wata.
Wato gaskiya abin da ke damuna
To.
akan yarinyar na Azila. Gaskiya irin san da nake mata. Irin san da nake mata. Ina mutuwar san yarinya. A gane? Amma abubuwan ne da sauran gyara. Da sauran gyara.
Wai da sauran gyara.
A dangance da ita ba?
Lallai lallai ka zo da magana.
Allah da sauran gyara. Na rasa yadda zan bullo mata.
Ka rasa yadda zaka bullo mata.
To fa.
Allah na rasa yadda zan bullo mata.
Ban gane ka rasa yadda zaka bullo mata ba. Wani irin halayya take nuna ma wanda har ka rasa yadda zaka bullo mata?
A dakata tukunna, me ya faru? Da tukunna me ya faru?
Wato yarinyar na ko? A koyaushe na je mata cewa ina son ta. Sai ta nuna min cewa ni dan uwa ta ɗauke ni kamar yayanta ba masoyinta ba.
Ai ka ji matsala.
To, wato matsalar da ake fuskanta kenan.
Matsalar da ake fuskanta.
Kai kuma duk manɗakin nan da Ubangiji ma ka rasa bakin da zaka kokkobo ta har ka jawo hankalinta ka nuna mata.
To fa.
Ai sai ka nuna mata annabi ya faku. Ka nuna mata cewar tabbas kai ma fa saurayin ne.
Kai, na fi gaya masu cewa ba na gari. Masu waya kuma. Lafiya lau, ba gajiya.
Ya gida, ka da lafiya?
Alhamdulillah. Wallahi na dawo lafiya lau. Wallahi. Kin san Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ustaziya.
Sannu da zuwa.
Hajiya da gida.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ba lafiya ko? Sai hajiya lafiya lau.
Lafiya ƙalau. Duk lafiya.
Alhamdulillah. Wallahi. Kafin ce komai. Alƙawari kaya ne ko? An ce, eh, ki ba da ansa mana.
Eh, kin alƙawari cikawa.
Yau. Na miki sha'awa na auro.
Kai amma ku na yi murna.
Gashi.
To na gode madalla, Allah saka da alheri. Kuma Allah ya bar zumunci.
Musamman.
Zan shiga ciki.
To, ki gaishe da su.
A tashi lafiya. Za su.
Azila.
Na'am.
Ya. Tun da na tafi ba wani abu ko?
Wallahi ba wani komai.
Ni amma na je can na fara ɗan tunane-tunane na kawai ba tunanin da nake irin naki.
Ni ko wallahi Aminu kana bani mamaki kana cewa tunani na kake yi. Wallahi wani lokacin kana gaya min irin wannan magana haushi take bani. Ba don komai ba, ni na riga na sanar da kai akan cewa tsakanina da kai fa babu soyayya sai ƙauna. Ka gani? Na riga na shaida maka cewa ai kai yanzu ka riga ka zama babban wana.
Za mu baki abin da na miki, abin da na ga ya kamata ya siyo miki sarka. Ko sa miki ne.
A wallahi ka bar shi ma, na gode, na sa da kaina.
Ya kamata a ce ni sa miki.
Wallahi na gode, ka bar shi.
To gashi.
An gode, madalla.
Amma ni na siyo dalilin dan ni na sa miki da kaina.
Ba komai, na gode, ka sa mana. Ni yanzu zan shiga gida to.
To gaishe da sajiya ko?
To shi kenan. Ka gaida gida, na gode.
Amma za ki a ji. Sai anjima.
Dama za ku je ƙauye ne wajen hajiyan ƙauye.
To,
Za ku je ku kai mata waɗannan kayayyaki da na sa aka fito da su yanzu a waje.
to na ji.
Ya saka a mota.
Eh,
Ku je ku kai mata.
to, to,
Kuma ku ce muna gaishe ta. Kai kuma Ibrahim, ha ina bata ina cewa Ibrahim kaga. In Abdurrahman. Abin da zan gaya maka. Kaga wannan askin da kake yi? Wallahi na gaya maka nan gaba idan ka sake shigowa cikin gidan nan da wannan askin, sai na sa kwalba zan sa a yi aski maka sarkin gida zan ba.
wallahi tas za a aske shi, wallahi, ka san na yi sarkin wanzamai, gaya maka.
Saboda wannan aski ba mai kyau ba ne, bai kamata ku ce kuna irin wannan askin ba, ai gara kai kwalkwabo.
Yawwa, gudu a mota wannan ba a hana ka ba, a je da wuri a dawo, tsautsayi na Allah ne, in Allah ya za a yi tsautsayi, shi kenan.
Azila, Azila, wanda kike ne har yanzu baki san da ke za a yi tafiyan nan ba ne?
Ga direba ya shirya,
Kike wani sun da kai hakan nan ki saki jikinki.
haba Adila.
Za ku je gurin hajiya a can ƙauye.
Wai, wai, wai.
Za ku je ku kai mata saƙo. Dan Allah sarkin gida ku yi maza ku je ku dawo.
In Allah ya yarda ai yanzu nake so kaga kai mana irin saurin nan fa. Kai mana saurin nan fa naka. Gida da wala ka sallah sai a kiyama. Mangafin gashashen ƙarfe cin mugun jifa ka ci mugun gamo shantu abun kidan yan mata.
Ina dan mukullin hajiya.
Ka je na a rataye gun da ake ajiye makulli.
Eh,
Ka je ka ɗauka. Duk wannan kirari nawa kake bashi ne?
Ai muna haɗuwa.
mai kwana a faranti masu gani ta gilas ba a wuce mu in dai hajiya ce ta aike mu ba a wuce mu.
Ba ya ma tukunna.
To ai shi kenan, to a dinga dai tafiya dai a hankali.
Yanzu yanzu nan za mu je mu dawo.
To hajiya, Allah ya kiyaye.
Yawwa. To, ku tafi.
Tashi mu tafi kyalle-kyalle mugun aljan lange-lange mai ramar keta.
Tashi mu tafi dai tunda aka ce mu tafi, ka tashi mana.
Kirarin nan ya wasa shi.
Eh, to hajiya sai ki mata fada.
To,
Dan kar mu tafi ta ringa tsaye da mu za a yi nan za a can za a can.
kin dai ji ko? Ni ban ga ma kin yi shirin tafiyar nan ba kamar ranki baya so. Ki je ki ɗauko mayafinki man da jakan ki zo ku tafi.
Ake fara a azila. Ni kamar ba ta son tafiyar nan wallahi.
Haba. Yanzu na Nabila tana nan ba dan ta tafi makaranta ba, ai da sai ku tafi tare ko hajiyan ta ganta. Ko da yake ba komai.
Ya kika gani na je haka ne?
A'a, dama ka je ka ɗauko babbar riga ka saka.
To muna fita zan ɗauka kawai sai mu wuce.
Yawwa, yawwa.
Abin da za a yi kenan.
A gaishe ka sarkin gida.
To, Adila fito mana! Adila!
Je ka kawai, je ka za ta zo ta same ka.
To, muna waje.
To.
To sauri, shi yasa na ce duk ki zube waɗannan kayan nauyin a mota da jaka da gyale.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Hajiya.
Yanzu kuke tafe?
Eh wallahi.
Hajiya ya Musa, kaka babban kaka.
A'a. Barka da zuwa.
A'a, kaɗai wannan duk tabarmar da Alhaji ya aiko ce.
Mutanen birni, barka da zuwa. A'a, ita ce.
Shekara wajen 15 a ba tana nan, mutanen ƙauye ba dama.
Yi mana. To, shi ne tattalin.
Ƙauna? To,
Ni ba na so in zauna wallahi kan kayana su squeezing ta in na zauna.
au Allah, to a nan aka haifi ubanki, a nan aka haife shi, nan ne gidansu.
Wallahi. Gaskiya ni ba zan iya zama.
A to wasan dai kaka ne da jika ba ruwa na ni a ciki.
Zauna, zauna, kaji.
Wallahi.
Zauna rabu da ita.
Sai ki kawo mana wannan tabarmar, ni ko a gida ba na zama kan irin wannan tabarmar.
Kin ji babukin da take miki, wai ko a gida ba ta son zama a irin wannan.
To ga kujera.
Wannan kujerar fa da kika kawo min.
In ba ta so kayan ki ya ta. To komo da kanan ki je ki zauna.
To.
In ba ta son ta ba. Yar birni.
Na zauna kan tabarma kayana su izin ba zan zauna ba.
A yar birni.
Allah.
Allah.
Ƙarshen alewa ƙasa.
Wallahi.
A'a.
Ina yini, ina gajiya, mun same ku lafiya, ya mutanen ƙauye.
Lafiya lau, ba gajiya. Lafiya lau, lafiya lau.
Hajiya ce ta ce ai ya kamata mu zo kuma a kawo ziyara.
Gaskiya fa jiya har mafarki na dinga yi da kai, ashe kana tafi.
Eh, wallahi ina tafe. To albishirinki, Hajiya dai ta ce a gaya miki waɗannan akuyoyi nata guda 12.
To, na'am, na'am,
Ki ɗau guda 5 naki ne.
na'am.
Guda bakwai kuma a yanka a yi mata sadaka.
Shi kenan.
Allah iraya zuri'a.
To madalla, to madalla, madalla.
Allahu akbar. Amin amin.
Ai madalla, madalla.
Ta ce kuma za ta aiko da shanu.
To.
Su ma za a yi kiwon su.
Na'am.
Wallahi ta
Ce bari mu zo mu gaishe.
Aka tura direba ya je banki, ta ce da an zo ma da wasu 'yan kuɗi.
Yanzu ba da direban kuke ba?
Yana mota. Kin san ai ba a ban mota ba kowa a ciki ba.
To ai ba a kai mar ko ɗan ruwa ba. Ko kun zo da wannan abin na takarda.
Fiye mota ba?
Mota.
Ai tan kwanaki da take miki biki wai ta zo nan ta sha ruwa ta yi kuraje.
Sai na ce ai ba zan kuma shan ruwa na nan garin ba.
To. Ya sha ai, nan da a sha ta ce a sha ai za a sha ne.
Na ce ita da take miki tsiya, takalmin da kika kai mata gashi da shi ta zo.
A to.
A to.
Ta ce ba za ta.
Ta ki taho da na'uwa ki da ta baki ma.
Ƙauye ne shi.
Wallahi. A takalmin da kika.
Rana.
Wannan ziyara ta yi daɗi. Shashashen direba shi yasa na ce tsaya a bakin hanya. Kan kaga shi mun kusa da burtali ba mu gan shi ba.
Kar ƙaramar kafira. Turi tarman duduwa. An ka ƙara kuka sai na harbe ka.
Oga ga ganima ka samu.
Allahu akbar.
Yi mana rawar tarman dudu tarman duduwa.
To.
An kai bata sau ɗaya.
Wallahi ba zan bata ba. Wallahi ba zan bata ba.
Bara mu.
To.
Yi da kyau ko.
Tarman dudu tarman dudu a tarmagade. Mata na diyo mana tarmagade.
Kai a gaban oga gaba kake. Hankali fa. Gafara.
Ajiye ta nan.
Ka san ko ni waye?
A ban sani ba.
Kana da labari na?
Wallahi ban da labari.
Me ya biyo da ku ta nan?
Wallahi tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi?
Wallahi
A kanmu. Muna tafiya kuna tafiya?
Yalla bai ai mana rai wallahi.
Kai bara Allah ya rufa ma shi. Ka je ka faɗa.
To.
Ka je ka faɗa.
To. Wallahi Wannan?
wannan mai haɗin gaban ku da ita? Eh.
Wannan tafiyan mu ɗaya da ita.
Wannan ta zama taka oga.
Gidan!
To.
In ka juyo.
To.
A hularka.
Aje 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 hali gas. Aje hali gas.
Kai motar ku ta zama ta direban ku na kaɗa shi.
Kai ma ita ma ta zama taka oga.
Na ji wannan.
Mu tafan ma da ita gida.
Wannan za a sa ta gida amma sai mun gama operation ai. Ko! Ku zauna. Kuɗi, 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 kuɗi. A ɗan ƙarshe.
Gabut.
Allah Kuma kan ɗan zo na hanyar mu ɗan yaɗa addini.
Gabut.
Wannan fa lafiya? Lafiya? Tashi mana tashi, menene? Feto da yan fashi suka tare yanzu a nan ko? Yanzu muke artabu da su a na kore su. Daina kuka zo mu je, daina kuka zo mu je saki a mota sai mu tafi gida.
Salamu alaikum. Mutan maka? Mutan maka?
Yaya dai, yaya dai, yaya dai, sarkin gida.
Mutan maka kunnan ki nawa?
Me ya faru?
Kunnan ki nawa mutan maka?
Me ya faru dan Allah?
Kara ki sha labari. Ai mun haɗu da 'yan baki a hanya.
Yan me?
'Yan baki. In ban da Allah ya sa ni jarumi ne. Jagara ta kan yi da dutse sai gurgura sai lasa.
Dan Allah ka tsaya sarkin gida, wannan zance da ka zo ka ga na tashin hankali, ina ajilar take da direban?
Mutan maka ai na ce su yo gaba wata barauniyar hanya na nuna musu inda 'yan fashin ba za su gansu ba.
Suna nan lafiya dai ko?
Lafiya lau ba abin da ya same su.
Sarkin gida, Duk wannan labari da ka bani na ji haka ne, amma dan Allah dan Annabi ka gaya min ina Azila take da Abdulrahman.
Na ce to in bala'i kuke ji kun da kun samu.
Su waye suka samu bala'i?
Su yan fashin sun ɗauka za su same ni ruwan sanyi. Na yi bunu, na yi damaliya, na yi Zariya, wai ku kawo kayan ku, ku ba da mukullin mota, ku yi menene. Na ce akan me? Nan ne wata irin Zariya, na ce ƙarya ne, sa'a dai. Yanzu yanzu ne hajiya. Sai ji kake tim na make babban su. Na kuma haka na make ƙaramin. Sannan na koma gefe ɗaya na karɓi kokara a hannun wani. Na kirari, na kirari. Cin bakin biri sai yarana. Wuya ba kyau ba daɗi, sa'a dai. Ni amanar hajiya, ni amanar Alhaji ba gaba da gaba ba. Ƙarya kuke, kun zo gida ma na kore ku. Yau ga na adawa na zo gidanku, ba kyau ba daɗi. A cewa ci gobe sai tuwon dawa, tuwon shinkafa bai gaji haka ba hajiya.
Gaskiya.
Sallah maka sallah Madina, haji da umara, Safa da Marwa. Ai ina nan ba mai cin mutuncin ku.
Waya ma ni ake an ishe da wayan nan, amma ba zan ɗauka ba sai na ji matsayinsa, saboda yaya kun tafi ku uku ka dawo min kai kaɗai. Eh?
Ba ki ji abin da wani mai kirari yake cewa ja maka kai mu ko daban-daban ma dawo.
Azila.
Arziki irin albarka.
Azila.
Sannan mu da ƙoƙari.
Daga daga yaya yaya.
Hajiya ni ai sai in tafi ko?
Azila. A'a, tsaya mana tukunna.
Wai in je.
Shiru tunda dai kun dawo lafiya, Allah dai ya kiyaye, ki shiru abinki. Ya aka yi?
Wallahi Hajiya, 'yan fashi ne suka tare.
Me suka yi, ya aka, me ya faru? Yanzu nan sarkin gida yake ta gaggaya mu.
Yanzu na gama bata bayani abin da aka yi daga farko ba sai kin yi bayani a kai.
Suka yi sarkin gida dukan tsiya. Suka yi masa duka.
Duka.
Eh. Wallahi Hajiya, suka sami sarkin gida. Suka sa shi rawar wannan. Rawar suka sa shi tsallen kwaɗo.
Ki ji ya za ta daure ni.
Suna rawar suka sa shi rawar cirman dudu.
To a duk dan saboda ku na yi.
Yana ta tsalle, yana ta tsalle, to shine sai suka ce to shi ya zo gida ya ba da labari, mu kuma sun riƙe mu za su tafi da mu.
Eh?
I wallahi Hajiya, to ana nan sai wani Bilal ya zo, shine da Allah ya taimaka mana ya zo sai ya taimake mu. Sai ya kwato mu, shine sai ya taho da ni ya kawo ni nan gida.
Eh.
Ya ba Abdulrahman, muka ba Abdulrahman zai taho da mota.
To ina Bilal din yake?
Yana nan waje, da ta ci ma zai tafi, na ci a sai ya tsaya tukuna.
A'a, ai gara ki kira shi. Kira shi ya zo masa godiya. Ai wannan ba abin ya tafi ba ne.
Amma da na san za ki faɗi haka da ban bayanan nan na ceton ku ba wallahi.
Bilal! Ina Bilal ɗin?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu.
Sannan ku da hajiya.
Sannu yawa, sannu yaro.
Yawa sannu.
To a je a yi wanka sarkin gida.
Ni Allah zai man tafiya.
To je ka kai wanka.
Eh, dawo daga nan ke.
Sannu. Kun sha jiki. A'a, to zauna mana. Wannan kamar na so ma an gane yaron nan. Ba kai ne dan gidan Kamalu ba? Bilal ko?
Ni ne hajiya, ana baka mana.
Ayya, sannu.
Are da ya hajiya.
Oh, kun ga tashin hankali.
Allah da asirin sa tun dan dai na suna wajen yan sandan Allah ya ba wani abu.
To ai shi kenan, Allah ya daɗa tona musu asiri.
Wallahi wallahi amin amin.
Allah ya kiyaye, na gode kuma.
Amin.
Allah ya da zan gaya wa Alhaji wannan labari.
Amin.
Insha Allahu. An gode madalla, Allah muku albarka.
Hajiya ai wannan ba wani abu. Ko wani ka taimakawa ai Allah zai taimake ka.
Kwarai kuma balle ma wannan kanwarka ce?
Balle kuma abu.
Allah ya da zan gaya wa Alhaji.
Hajiya Hanna sai an gaya Alhaji ai ba wani abu.
A za a gaya masa mana wannan abu na ceton rai?
Ai ba sai an gaya Alhaji.
A wannan ceton rai aka yi.
Allah ya
Allah ya da zan gaya mishi.
Allah. Sarkin gida na kwaji ya ban dariya.
To, bari in tashi.
Sai da madalla.
To shikenan, ka je ka gaida su Hajiya Gwamma ko?
Madalla. To madalla.
Yawwa.
Madalla. Azila, ai ba wani abu. Allah ya kiyaye gaba.
Ai mun gode.
Allah ya kiyaye gaba. Ai ba wani abu. In za a tafiya da irin wannan sai a dinga duk da dai hanya ce ta ƙauye dama, to sai dai a dinga bin kuma hanyoyin da mutane suka fi bi.
Eh.
Ka a dinga yawan shiga cikin hanyoyi irin wannan da 'yan fashi suke. To Azila, bara in koma gida. Ina so zan tafi.
To sai yaushe kenan?
Eh to ko da ke bara dai in baki katina tunda ba lallai ne in sami lokacin da zan zo ba ko?
To shi kenan.
Na ajiye katin ne ma. Ok, gashi nan. Da na number address ɗin gida da number waya ta gida da ta kasuwa. Amma kake buga mun number waya ta gida fa. Dan gaskiya yana da amarya ba ta fi wata 3 ba.
To,
Kin ga kika buga mun waya idan ta ji in ta ɗauka kin ga zaki haɗa ni rigima da amarya ta.
to
So sai dai ki buga mun ta kasuwa.
To shi.
Kasuwan ma kuma kai sai dai ki buga mun kamar da safe dan in yamma ta yau kin ga mun shiga harkoki da yawa. Eh na gode sai an jima.
To Bilal, gaida gida.
Yawa gida yanzu.
Na gode.
Ai na ga muku dama tun daga nan kawai wasa zai.
Sai mai banza kenan.
Ai na jawo cin nan wallahi, amma kuma za mu haɗa sakar ran.
Sai mai banza kenan.
A'a.
Ah, Alhaji Aminu.
Ai ba excuse ba kawai sai ka cuso sai ka cuso kai sai ka ce wani
Alhaji Aminu, kai ne tafaka?
Kana wani fusa sai ka ce wani kumurci.
Lafiya ya ce ku.
Wai kai ka je kallon wasan jiya kuwa ko baka je ba?
Ni ban gan shi ba kwata-kwata jiya.
Bai je ba.
Wasa nake yi ko ta kaina.
A ina?
Da kanka? Me yake faruwa?
Ka gane? Sai ka faɗa.
Azila.
To.
Ya taɓa inda yake harkar gani.
Kullum zancen Azila yake, kaga muna rububin tafawa.
Kun ba ma da.
Ake ne kullum ka zo zancen Azila, kullum ka zo zancen Azila.
Muna jin ka, Azila.
Kana gani ya ka samu rububin tafawa?
Ba a ƙwace yaro garma
To ta samu saurayi, ko da ke ba saurayi ba zawari mai mace ɗaya. Tana bala'in sansa. An buga, an buga, an buga, an ta ce shi take so.
Azila ta yi sabon saurayi, saurayi ko kace ko ba saurayi.
Saurayi ba zawari.
Saurayi ba zawari.
To kai Ya aka yi ka san ta yi sabon saurayi kuma har mai mace ɗaya, ta ina ka sani?
To mace shi ɗaya. Aha. Ina tare da ɗan albarkar nan na gidansu, sarkin gida. Duk abin da ake kulla a gidan, sarkin gida kamar a kunne na.
Mai mokaɗaɗɗen hancin nan?
Sarkin gida?
Eh.
Ta ni mutunci yake mu.
Ba shi ko kira ciroki ba? Ko ba shi ba?
Sarkin gida.
Shi ne wani mai hanci kamar abin nan, kamar ganda.
Inda ka san hura shi ake yi.
Shi ne wallahi.
Ya kwashe labarin anya da gaske ne ko ba ƙarya yake ma ba?
To da ka ji
Da gaske ne wallahi.
Da ka ji mutumina, ka san abin da za yi? Ta yan gari za ka yi.
To me zan mata?
Kada ka taɓa nuna mata ka sani.
Allah.
Wallahi ka yi biris ka nuna baka sani ba. Kar ka taɓa nuna mata ka sani wallahi.
Hakika kana da gaskiya, hakan shine abin da ya fi dacewa.
Wannan shine kawai abin da
Kar ka nuna mata ko duk ka sani, shawara Alhaji Awal zabi.
Alhaji.
Hajiya.
Duba ka gani.
Me? Hotuna ne ko me?
A'a, gidan Hajiya Gwamma yanzu ta aiko direban ta ya kawo, ka san mijin sun buɗe kamfanin gado.
A to ke To kyau ne ka zaɓa.
A gan shi? A yau kai za ka zaɓa musu, ba kai ne mai saye ba?
To yanzu ne kin tada nema a ƙaimi.
Eh.
Ita ce. Ya kamata a ce suna zaune gidan nan haka? Ko ya kamata a ce sun fitar da maza?
Ai dama ni kaman tunda na fuskanci kamar haka ɗin a zuciyarka, kamar na san dama abin da zaka faɗa kenan. Shekaran jiya nan na tara su. Na ce to ni fa yanzu abin da zan gaya muku tun kafin babanku ya butsa zance.
Yawwa.
Ku fito da miji.
To me ake ciki yanzu?
To shi kenan sai suka ce ai ita Azila sai cewa ta yi, ka san Aminu shi ne daɗe yana zuwa gurinta. Wai yanzu kuma ta ga Audu Bilal. Dan wajen Aminin nan naka?
Mai gida na
Mai gidanka kai. Nake cewa Aminin ka. Wai shi yanzu take so. Ita ba ta son Aminu.
Yarinya za ta zama cikin tashin hankali. Wa zan baiwa, wa zan hana. Amma a matsayin ki na mace, dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Ya kamata ki fita da don wannan abun kunya. Don wallahi abun kunya ne. Wannan dai duk abin da ke gani yau, in goro na gutsura a garin nan ci albarkacin
Alhaji Kano.
Wancan kuma duk wanda ya sani garin da shi sani.
Gaskiya.
Abokina ne. Babu wanda zai zo ƴaƴan suna son ƴaƴana in hana.
Ba zai yiwu ba kan, amma kuma ai baka sani ba. Yanzu abin da za a yi, ka san yaran nan na yanzu. Abin da suka ce sun ji sun gani ɗin nan shine. Mutum bai sai tursasa su abin da ba sa so ba.
To yanzu ke me abin ganin ki?
Ni dai yanzu abin gani na, tunda duk dai wannan duk ɗaya ne. Shi wannan ɗa ɗa ne a wajen mu shi ma. Shi ma wannan babban mai gidanka ne, ko ba haka ba? To ni dai abin da nake so yanzu, Aminin za a shawarta.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aminin lahi.
Ah, sarkin gida.
Alhajan Allah.
Sarkin gida.
Alhajan Allah.
Sarkin gida. Alhaji kwashe wannan kuɗin. Kwashe wannan kuɗin.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuɗi na sanga a Kano. Wallahi kuɗi na sanga. Yanzu wannan kuɗin ana ta cewa ba kuɗi a ƙasa, kuɗi yana hannun masu.
To sarki wannan aika mai ƙarami ka gani.
Yanzu don Allah in banda na gan yaushe zan ce ka mallaki wannan. Yanzu wannan ƙaramar riba ce ma.
Ƙaramar riba ce, ni faɗa ma nake a kansa. Lafiya ko?
A lafiya. Lafiya lau wallahi. Amma abin da ya kawo na albishir ne.
Albishir?
Albishir.
To lafiya?
Azila tana nan ta dage idan ba kai ba sai rijiya. Juyin duniya ita Iyayen suke tambaya ta tace ita Amina take so, Aminin Singa take so. Waye Amina a Singa? Alhaji Aminu a Singa.
Sai
Yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Ai ko a gidan kun ba ka da shi, wallahi faɗa a ji ta shige ka. Allah ya raba mu da talauci.
Sarkin gida, dan bambanci guda tukunna.
To, bai bai bai.
Kai. Titi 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 kai. Sarkin gida.
Salamu alaikum. Alhajin Allah.
Eh, sarkin gida.
Gani ai, don da kace tsaya a waje ai ban tafi ba.
Eh, yanda za a yi.
Eh.
Tunda nema na ake ko? Ga na je to, in je in dawo.
To.
Amma na yi ma alƙawarin 2,000.
To Allah saka da. In tsaya a nan kenan.
Amma eh, ga an fara baka 1,000 tukuna. Ga 1,000.
To, Allah saka da alheri.
In na je na dawo, ga in je in dawo sai jiya.
To. To. To, in tsaya kenan a nan. Ko?
Eh to ka tsaya, ka jira ni.
To, to ka je ka dawo.
Yawwa.
Ina dire ofis.
Salamu alaikum.
Alhaji ai har na fara gyangyaɗi.
Gida bacci kake yi?
Eh wallahi. Yaya kaga, yaya ka ji albishir? Ai na san murna ce kawai ta ana ka magana. Alhajin Allah. To ni zan koma sai alkawari kuma da kai. Na ragowar kuɗi da kace za ka daman 2,000 kace za ka ban. Kaga daga nan na tayi sai ce fa ne. In je layin yankan rago a bani kai biyu. Sai tattasai da tumatir a bararraka, ni ma in san na je gida. Alhajin Allah.
To na gaji. Ka gani? Ka an gaya ma. Haka ake albishir? Wani na albishir kawo.
Aka ce an baka da.
Albishir ɗinka na Nabila ba haka yake ba. Haka ne an ce mun cewa Nabila aka bani ba Azila ba. Kai ka zo ka ce mun Azila aka bani.
Yo ai sunan ne yake ɓace mun wallahi, ka san sunan ne ga Nabila ga Adila. To duk laɗin ce take batar da ni.
To Allah ka shi ni abun kallon ka ba ka shi. Ka shiga
Wannan abu duk wallahi tunda da kuɗi a hannunka. To na barka ya wai ragowar alƙawarin da kai mun.
Ba za ka fita ba ne ko me?
A shikenan. Na barka lafiya. To, raba ne da makami yayi ibada ne, wallahi. Ko wannan yaro da masifa ake, ko a ina ya koyo wannan masifar? Allah dai ya kiyaye ni, ina jin tafka ta yi ni yayi. To banda abinka ita ma Nabilar ai kyakkyawa.
Kuwa ka je?
Mun je daman daban kun ji ba ɗaurin aure ne.
Me ke damun ka? Aminiya ne kullum a cikin problem kake.
Wato jiya aka kira na daga gidan su Nabila. A gani? Wai ana kira na je, bacin na je muka gaisa da su da Alhaji da su abin nan da Hajiya, sai suke gaya mu wai an bani Nabila ba Azila da nake so ba, Nabila aka bani kanwata.
To,
To ai a nan Aminu, wai ita su iyayenta ne suka ce sun ai wannan canjin ko kuma ita yarinya ce?
Nabila.
Iyayenta ne suka gaya mu, iyayenta suka gaya mu.
Domin abin da ban mamaki.
To ai da haɗin bakin yarinya dama tun daga farko ba ni tun daga ya fara ya ce mun yarinyar nan gashi gashi ga abin da yake
Eh, ita mai ra'ayinta, ƙwarai kuwa.
Ta ya ganta da wani
faruwa, ga abin da yake faruwa, na san cewa to fa al'amarin sai dai gyara.
abin da nake gaya muku tun farko nace muku ya kamata a tsaya a duba shi mutumin ba san sassalar da ya bi a gidan su yarinya naka ta fara ba.
Sa'ar kama ɗaya tana da kanwar. Allah ya sa canjin da aka shi ya fi alheri. Amin.
Wallahi sai mu ta addu'a.
Ka gani da haihuwar yuyu ai Hausa suka ce gwara ɗaya kwakwara.
Addu'a za mu ta yi. Ƙwarai kuwa.
Da a zo ana an baka wacce ba ta son ka kana zuwa kana ta samun kullun cikin matsala.
Yawwa. Wannan ƙwarai mu ƙara shiga wani problem ɗin.
Ai gwara a zo a yi wacce kake ganin cewar wataƙila in aka zauna da ku zaman zai daidai.
Ƙwarai ba shakka wallahi.
Ba na ji kana ce mun ita ma Nabilar ustaziya bace. Cewar idan har Ubangiji Allah ya sa ma ustaziya ce tunda kamar yadda ya faɗa ai zaman zai fi zuwa ɗaya ko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba barka ne.
Fatima, na gajiya. Lafiya lau.
Lafiya.
Ya aika?
Alhamdulillah.
Ya ciniki?
Alhamdulillah.
Kuna lafiya? Madalla. Me labarin auren naka ne?
Eh, na je gidan Alhaji Abba ɗin.
To, me shi da kai?
Eh, mun yi magana da shi sai ya ce ita Azila ta fitar da wani yaro a saurayi Bilal shi take so, ni kuma sai suka bani Nabila.
Na'am. A to tun da ya zama maka wannan ba sai ka tsaya kanta ba, shi fa alheri. Domin maganar manya ba su a kau da su. Duk abin da babba ya ce da kai ga yadda za a yi ga yadda za a yi, to saboda haka sai ya zauna kansa. Domin da yawa abin da kake so zai zama alheri a gurin sai ba alheri ba ne, sai zama sharri. Abin kuma da ka ki sai ga Allah mai da shi alheri. Saboda haka ne ina ganin wannan bayani da ya maka a zauna kansa. Allah shine mai yin komai. Ka san rabin da Allah zai baka tare da ita? Kuma ai na Allah ne.
A wani gaskiya ga wanda nake so ba.
A to da kake so zaɓin ka kake so ko namu ko shi nasa kake so?
Na ku da.
Saboda haka ne ina ganin wannan bayani da ya maka a zauna kansa. Allah shine mai yin komai. Ka san rabin da Allah zai baka tare da ita? Kuma kana tsammani yanzu wannan auren naka ni na san abin zan kashe. Na ware wa kuɗi musamman saboda kirkinka da adalcinka da na ga kana yi da kuma kyautata mu da kake a cikin dukiya. Wannan mota kake fama da ita sabuwa zan sai maka. Tana nan ma ne mukin ɗinta. Amma ba na son gaya wannan kaɗan ce na buza maka abin da zan gaya maka a cikin lamarin.
A wato insha Allah zan yi abin da aka ce.
To ba laifi.
Insha Allah.
Ba laifi. Allah ya ma albarka. Allah ya maka albarka.
Zan koma kasuwa.
To ba laifi. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Kawo ruwan nan.
So, mun musu magana.
Alhamdulillah.
Aminu, Aminu, ka tsaya mana. Ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Ina kiran ka sai wani kakkaucewa kake yi. Ina so ka sani cewa dama can tsakanina da kai dama ni ba soyayya bace ba, ƙauna ce. Ko ba haka ba, amma ina zuwa. Bari in shiga. Ga ƙanwata na yanzu ina so zan haɗa ka da ita, don saboda haka ke gashi Aminu ki riƙe amana. Shi nan kai ka riƙe amana, ita ma kuma ta riƙe amana. Don saboda haka ni yanzu na samu wani, ban kuma ce ya fi ka, ban kuma ce kai ma ka fi sa ba, kawai shi kenan.
Oh, Allah da ikonsa Aminu. Da sai dai in maka kallon yayana, amma kuma yanzu gashi inda Allah ya ikonsa.
Ma wace magana Azila yanzu. Ni tsakanin ni da ki. Kin gane? Ƙauna yanzu aka fara.
Ni ma haka, sai dai in kai ka bullo da wani abin daga wajenka, amma ni ba wani damuwa. In Allah ya yarda zan riƙe alƙawari hannu bibbiyu tsakanina da Allah.
To ni ma kamar yadda kike in Allah ya yarda zan riƙe alƙawari hannu biyu insha Allah.
To yanzu sai gobe?
Sai gobe.
Allah ya kai mu.
Ba na jin ki. Eh. Kai, eh to haka to sai an jima?
Gaskiya ni ba zan yarda ba. Aikin alƙawari cikawa, ya za a yi ki ce za ki bar duk abin da Aminu ya mallaka wanda ya baki ki ce za ki bar, sannan kuma yanzu ki zo ki karya min alƙawari.
Ba tana hannuna ba.
Nabila.
Gaskiya ni sai kin bani sarƙar nan, ya za a yi kuma kin ban wani.
Hold on. Nabila.
Na'am.
Wai me ya same ku ne kuke hayaniya ne?
Ni ba zan bayar ba to. To shikenan.
Eh?
Ke kika min alƙawari ni.
Eh? Sai an jima. Yawwa. Hmm? Ina waya kun hana ni ji abin da
Azila ce fa ta min alƙawarin cewa duk abin da Aminu ya mallaka za ta tattaro ta bani, kuma da ita muka je wajen Aminin ta faɗa a gaban, sannan kuma yanzu ta hana ni sarƙa, na yi na yi ta ban ta hana.
Shikenan shine ja muku faɗa? To ke Azila me haka? Ai ke babba ce, ki bata mana.
Ya ai ba haka muka yi da ita ba. Ni ba mu yi da ita zan ba ta sarƙa ba. Mun yi da daman duk hotunansa da wani turare da ya bani da sauransu dai zan ɗauka in bata, amma ni ba mu yi da ita zan ɗauki sarƙa in bata.
Kar ya jawo zaɓin Aminin aje a tambaye shi, ai a gaban Aminin aka yi.
Ijan dan ba da kai, ki bari in muka tashi in ɗauko miki sarƙarki.
To ki ke tun da babba ce ke ki yi haƙuri, sai zan sai miki wata sarƙa, in dai sarƙa ce. Sai a sai miki wata.
Mama, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi adalci a cikin 'ya'yanka. In dai ya zama dole ki siya mata sarƙar nan, to haƙiƙa ni ma ya zama dole ki siya mu.
To shikenan. Kan na sake jin wata hayaniya, sarƙa dai zan sai muku gabaki ɗaya da ke da ita. Kin ji ko? Ehe, ke kuma ki yi haƙuri. Azila.
To Hajiya.
Yawwa. Yi haƙuri, kun ji, ku tashi ku shiga.
To shikenan.
Kan na sake jin faɗa a tsakanin ku.
To ba komai Hajiya.
Yawwa.
Bilal, ina gajiya? Ya kasuwar? Madalla. Ka san abin da ya sa na neme ka ne? So, na ga baka shigo da safe ba.
Bakin nan namu ne dai wanda ka sani na Nijar ba, kamar su wannan ne da muke ba su Alai Nasiru da su Alai Sama'ila. Na nan Maraɗi da na nan Zandar ba. Wallahi Alhaji. A shi Alai Sama'ila na bashi suka yi na bashi tirela ɗaya da gishiri. Shi kuma Alai Nasiru na bashi fulawa tirela ɗaya da shinkafa.
To, lalle ina son ganin ka.
To, a maganar Alhaji Abba ce. Eh, Alhaji Abba naka ba. Saboda ya ce zai ma bayani, to ban sani ba da ya ma bayani. Saboda wannan yarinyar tasa Azila. Eh, saboda ran nan ne da Hajiya ta aike ni muka da su da yan fashi sun yi masa fashi. Eh, a hanyar ba. To shine sai na dan taimake sa ka ta ce lalle sai na kawo ta gida, shine sai na kawo ta gida a mota. Eh, to ya yarinya ce take nuna cewa wai lalle tana so na haka. To shine shi kuma Alhaji Abban sai ya yanke hukunci dan da akwai take so ya ce lalle lalle ma ni za a ba. To kuma ganin kwanan na kai mun aure Alhaji ko wata 3 bai ba. To kuma ga wannan na ga ba zan iya abin da ba, na ce masa ni na karɓa ne muna ne godiya, amma sai ka sani.
Eh, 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 madalla. To sai ka zo?
Yaya aiki Alhaji Kamalu? Yaya kasuwar?
Na gajiya. Ya garin? Madalla. Eh, kun haɗu da shi? Bilal ɗin? Eh, ya gaya mun ai. Eh, ƙwarai. Eh, yi mun bayanin wannan bashi ɗaya da kai.
Sai yarinya ta ce shi take so. To ni kuma na riga dama na yi wa wani abokina na ba ɗansa ita. To amma daga cewa shi take so sai ni canja ra'ayi. Saboda haka na ɗauki ƙanwarta na ce to a bashi. Ita wannan ɗin ai ɗana ne. Saboda haka ne kuma ce to a za a bashi ita. Abin da yasa don kar in ɗaura aure gaba na gaɗi, shi yasa na ce to zan maka magana.
Ƙwarai. To, madalla.
Kin san ko sauri nake yi.
Amma dai ka tsaya a kawo sauran kayan na sa a soya maka.
No, ki bari. Inda sauri nake yi ya kamata ina da abin da zan yi sosai.
Gaskiya ya kamata dai ka tsaya.
Ba zafi?
Haba Aminu, da zafi zan baka, da zafi zan baka ne.
A'a, ba zafi.
Wai.
Hakan bai ce ba zafi.
Ka san dai ina san da zafi, ba zan baka inda za ka ƙone ba. Tsaya to in baka mana.
To ki fifita mana.
Ka duba da ka fi so dai ka wahala dai ka sha da kanka.
Sai ke da magana ta nake da irin da tana ta tsaya.
Da ka ga kana sha ina jiƙewa.
To amma ya bismillah. Bismillah zan sha tiɗin soyayya. Kai.
To yanzu
Bashi kawai. Wallahi sauri nake yi. Bacin ma ke ana abin nan mutane suna ta yin shi abin nan. Cewa kina hana ni fitowa. Kai.
haba, yanzu sai ka duba madubi? Ai abin da madubi zai nuna maka na haƙiƙanin siffarka. Ka kalle ni kuma ka dube ni zan gaya maka.
Hakikanin gaskiya ke gaskiya. Kai.
Yanzu fita za ka yi?
Eh, zan je. To me zan siyo miki zan?
Ai ba abin da za ka siyo min. Ai ni ka zauna a gida a riƙa kallon ka kamar TV ya fiye min duk abin da za ka siyo min.
A ya kamata a ce ba zama ne ya kamace ni ba. In fita, kin gani a gani shi ya kamace ni.
To me za su ma su mutane in suka fita suka ganka ɗin? In hira ce in ka zauna a nan ma za mu yi. Wanda sha bamban ma da nasu.
Yes. Hakikanin gaskiya hira da ke ya fiye mun nasu ɗin. Amma harka ta business da zan fita da su. Kin gane? Harka ce ta business zan fita ne da su. Kuma ni kaina in kika ji yanda baƙin cikin da zan baki ke kaɗai a cikin ɗakin nan ba kowa ke kaɗai ce kawai. Ba ki zanne ya kamata a ce ni ɗin da ke kunna bidiyo ke kallo ni ɗin kike zama ke kallo. Na yarda da ko mu kullum ina son sanin fita. Tashi mana.
Ni Nabila ina begen kaya Amina abin ƙaunata. Ni Nabila ina begen kaya Amina abin ƙaunata. Farko na ambaci Allah na yi salatu ga manzon Allah har sahabban manzon Allah da alin sabin ƙaunata. Ni Nabila ina begen kaya Amina abin ƙaunata. Ni Nabila ina begen kaya Amina abin ƙaunata. Yanzu ne zan gyara sauti, zan iya maka ‘yan baitoti, shimfiɗar su kamar wani titi kun Amina bin ƙaunata. Ni Nabila ina begen kaya Amina bin ƙaunata.
Albila, amma Hajiya, ya mun shawara zan baki. Mu haɗa kai mu dinga wa mijinmu biyayya saboda an ce aljannan mace tana taɓan ƙafar mijinta. To yaya? Dama irin wannan shawarar ake so uwar gida ta dinga ba amaryarta. In dai bata kauce hanya ba. Dan tsakani da yake aikin zama babban yayata. Saboda kin ga Muna zaman lafiya, shi kansa Bilal zai ji daɗi saboda ganin cewar ba wani hayaniya da take shigowa tsakanin ni da ke. Dama a haɗa kan dama shine ai yafi daidai.
To,
Allah ya sa da gaske ne kike. Da gaske ne mana. Ya shi ya fi komai. Amma a ce ana tashin hankali ɗin nan kin san ba da daɗi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Amarya, amarya.
San da zuwa.
Yawa, sannan ki zana zana mana. Bismillah. Kuna tare da uwar gida ne? Ya Allah.
Ya aiki.
Ina gajiya.
Ya aiki, ya kasuwa, ya business.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai, alhamdulillah, ba shiga da nake jin daɗi ba na fitar da kuɗin nan ana zaune ana hira ɗin nan. Allah ya sa dai lafiya gida.
A da lafiya ƙalau wallahi.
Eh?
Lafiya lau.
To Allah ya sa dai ko ba nan haka kuke hirar ku cikin jin daɗi ba tare da wani abu yana faruwa ba.
Wallahi ba abin da yake faruwa.
Ba wani abu ko? To alhamdulillah. Ran ke daɗe. A uwar gida. Ina so kuwa zan gaya miki dama. Zan gaya miki da ina so Allah ya yarda wannan satin fitar da zan yi da Azila nake so in fita da amarya.
To ba komai.
Eh?
Ba wani abu.
Ba komai?
Tun da ni ma na sha fita ba.
To shi ke in Allah da wannan satin da zan fita da ita zan tafi. Dan ina jin on Monday in Allah da tunda already passport ɗina yana na riga na gama amfani da shi. Amarya sai ki shirya.
To shi kenan ba kuma ai tun da uwar gida ta yarje.
Eh, dan ke ma ki fita ki ga ƙasashen Turai yana jin baki taɓa fita ba.
Wallahi ban taɓa fita ba.
Ki zo mu da ita na. In Allah so da zan fita ki gani. In Allah da to madalla.
Da lafiya.
Bismillah. To ba Allah ya sa.
Ta ki ce wannan karan mu ma za mu je mu gani. Kuma mu je mu ɗanɗana.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
San da zuwa.
Wace haɗa Bilal a hanya ba? Ba mu haɗu ba. San da zuwa. Ina wuni? Na gajiya. To bari mu tashi in ba ku waje.
Yaya na gan kwa zaune tare, me kuke yi?
Hira muke mana A zaman lafiya muke da ita.
Kada in ce zaman lafiya kuke yi. A dalilin me?
To, Anti Talatu ya ke son da ita ne.
Kai lallai kam. Ke yanzu ke zama da kishiya fa ba haka ake yin ta ba. Kina ji ko? Ba haka ake zama da kishiya ba. Bari in gaya miki wani abu guda. Yanzu na fito wurin boka ne shayaji. Ga abin da ya bani. Kina ji ko? Abin da za ki. Kin ga wannan maganin? Kin gan shi? Abin da za ki shi kenan. Ki ɗiba.
Ba zan iya ba.
Ina gaya miki kina can ba za ki iya ba? Ashe ba ki iya zama da kishiya ba. Sai ta ƙware ki. Kina ji na ko? Yanzu kin ga kika barbaɗa mata a ƙofar ɗaki ta bar gida, muka samu ta bar gidan. Shi Alhaji ki bayar a zuba mai abinci, kin ga shi ma ya mutu. Saboda haka kin ga dukiyar da ya bari sai a gaje shi. Ba ko ina ni kaɗai ba ne, har da ke ma jin daɗin ki ne, ko ba haka ba?
Anti Talatu, ni gaskiya muna zaman lafiya da mijina. Sai ki kira ku ba zan iya ba, gara ki kira kukun.
Za ki ko ba za ki ba? Abin da za ki shi kuk ɗin samun shi za ki ki nuna masa kuɗi, ki ce masa gashi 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 abin da kike so ya miki. Ni za ki haka harkar rayuwar take, nuna masa kuɗi za ki. Ki ce gashi gashi gashi, idan kuma bai yi ba yanka shi za a yi, kuma zai bar gidan, shi ya san abin da za a masa.
Gara ki kira shi ki gaya mishi.
A'a, ai na san da shi inda zo na same ki na gaya miki. Shi kukun zan gan shi. Ba ni na kawo shi gidan nan ba? Ai ni na kawo shi gidan nan, saboda haka duk abin da na ce dole ne ya yi. Kina ji na ko? Dan saboda ko shi gada in aka kasa shi, ai za a ba shi rabansa ko? Zan same shi.
Ina nace zai raka ni bakin titi ɗin nan muka je.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Tun lokacin nan.
Ah, ango ango.
Ango ka sha kanshi.
Ajamila ango, subhanallah. Ango ango. Ango ka sha ƙanshi ango.
Zauna wani na matsa ma ka zauna a nan.
Ango ango.
Kaga wani farin kuma tu da yake yi.
Eh mana, sai wani haske yake yana kuma tuba.
Ko shi ni a cikin angon ne?
Iya cikin angwanci kake mana.
Ango ne mana. Haba wata bakwai.
Sai mu ce Allah ya sanya mu a danshi.
Wata bakwai in ba wata ka karo ba, ai in shekara bakwai ma ka in dai ba wata karo ba ango ne.
Are ba za mu taɓa sanin kai ba ango ba ne.
Wai so kake mun ganka mu dinga cewa ango mu.
Are kuwa.
Kuma kare gan kawai da mace ka gwara ɗaya aminin mu ne.
Yanzu ina zuwa.
Dan in ta riga ta gudu alwani ma yanzu magana ke.